والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب a babi kenan, an-nazar fi salati ila ma yushghiluka anha. A duba a cikin sallah zuwa abinda zai shagaltar da kai, yushghiluka ko ma ya shigaluka anha, wato ko a bisa salati ko a bayan sa. To a qala Ubaydullah ibn Yahya, Ubaydullah ibn Yahya ya ce hadathani Yahya an Malik, ya an ga imami, an Alqama bin Abi Alqama, daga Alqama dan Abi Alqama, anna Aisha ta zawjan Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat, cewa na Aisha a matar shugaba sallallahu alaihi wasallam take cewa ahada Abu Jahmin ibn Huzaifa da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khamisatan shamiyatan laha alam. Wato Abu Jahm dan Huzaifa ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadiya ta khamisa, wanda ita wannan khamisa din wato riga ce ta mutanen Sham, laha alam, wanda akwai zane a cikinta. Fashe da fiya salata, manzala sai ji sallah cikinta. Malamma sarafa, yayin da ya da sallah, kana sai annabi ya ce ruddi hadhihi al-khamisata ila Abi Jahm. Wato yana ga wa Aisha a mayar da wannan khamisa, wannan riga falmara, zuwa ga Abu Jahm. Fa inni nadartu ila alami hafi salati. Allah sai take cewa domin na yi duba zuwa zananta a cikin sallah, fa kada ya tinuni, ya kusanta ya fitinance ni. Hadasa ni an Malikin, an tanni ga imami, an Hisham bin Urwa, daga Hisham bin Urwa, ana bi daga babansa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama labisa khamisatan laha alam, ya sanya wata falmaran da take da wani zane, summa adaha Aba Jahmin, sai ba wa Abu Jahmin ita, wa akhadha min Abi Jahmin an bijaniya, sai karɓa an bijaniya daga Abu Jahm a lahu tasa. Faqala ya Rasulullahi, sai ya ma'aikin Allah, walima, me yasa? Faqala, sai manzo Allah sun ke cewa inni nazartu ila alami fi salati, so da ni na yi duba ne zuwa zananta a cikin sallah. Wa dasani Malikun, imam ya zantar da ni, ana Abdullahi ibn Abi Bakar, daga Abdullahi dan Abi Bakar, anna Aba Talha al-Ansari, cewa Abu Talha al-Ansari, kana yusalli fi haidihi, ya kasance yana yin sallah a cikin wato gonarsa. Fada dubsiyun, sai wani tattabara taso, fada fi kai taraddadu, sai wannan tattabara ta zama tana kai kawo, yanta misu makharajan, yana neman mafita. Fa ajaba zalika, sai wannan abu ya kayatar da shi Abu Talha al-Ansari, faja'ala yutbi'uhu basarahu sa'atan, sai ya yana kallon sa, yana ta zura masa ido sa'atan, sa'a guda. Sun marja ila salati, sannan sai da zuwa sallarsa. Fa idza huwa la yadri kam sallah, sai gashi ya zama bai san raka'a nawa yayi ba. Fa qala, sai Abu Talha yake cewa laqad asabatni fi mali hadha fitnatu, lalle fitina ta same a cikin wannan dukiyar tawa. Wa ja ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa zakara da allazi asabahu fi haidihi, sai ga masa abin da ya same shi a cikin wannan gonar tasa, min al-fitnati, na daga fitina. Wa qala, sai ce ya Rasulullahi, ya makin Allah, huwa sadaqatu lillahi, wannan gonar gaba ɗaya na bani ta dan Allah, fa da'ahu haisu shi'ta, kasa ta yi su. Wa da sani an Malikin, an sani ga imami, an Abdullahi ibn Abi Bakar, daga Abdullahi ibn Abi Bakar, anna rajulan min al-ansar, cewa wani mutum daga mutanen Madina, kana yusalli fi haidin lahu bil kufi, ya kasance yana yin sallah a cikin wata gonarsa a wani guri da ake kiransa Kufi. To me ya Kufi ɗin nan? Wadin min awdiyatil Madinati, wani kwari ne daga cikin kwarurrukan Madina, fi zamanin samari, a lokacin wato a zamanin samar, lokacin da wato bishiyu suke fitowa, wato lokacin da muna ke wannan haɗu zullilat, a lokacin dabilai sun riga sun inuwa, bayyana mu ɗauko katun bisa mariha, ta zama a bawar kewayo da ya itaciyar ta. Fara zara ila ya sai duba zuwa gare ta, shi wannan mutumin Madina, fa ajabahu ma ra'a min samariha, abin da ya gani daga yayin itaciyar ta sai ba shi sha'awa. Sun marja ila sannan sai da zuwa sallarsa. Bai zama wala ya dari kam sallah, sai zama bai san ma sallah raka'a nawa ba. Fa kala, sai ke cewa laqad asabatni fi mali hadha fitnatu, lalle fitina ta same ni a cikin dukiyata. Waja Usman bin Affan, sai zo wurin sai Usman dan Affan, wa huwa yawma idin khalifa, wannan lokacin shi halifa. Fa zakara lahu zalika, sai ya gaya masa wannan abin da ya faru. Wa kana, sai ya ce huwa sadaqatu, wannan sadaka ce, fajalu fi subul khairi, ka sanya shi a cikin tafarkan alkhairi. Fa ba'ahu Usman Ibn Affan, sai na Usman ya saida wannan gona bi 50,000, da 50,000 ta lokacin. Fasu biya zalika al-mal 50, sai aka kira wannan wato dukiya, wato gonar da aka siya 50,000.
Wataƙila wani ya mamaki ya mana cikin babin sahau kuma kawai sai mu shigo an nazar ila fi salati ila ma shughulika anha. Eh, duba ya zuwa abin da shagalta da kai a cikin sallah. To aka ce abin da ya sa maliku yayi wannan rabu, wato babi ne ya kasu guda huɗu a jere. Ya kawo babun ƙari a sallah, ya kawo babun ragi a sallah, ya kawo babun kokonto a sallah. Wannan ko ce kenan ko? Sannan sai kawo wannan duka kaga da ragi a masa kabali, ƙari a masa ba'adi, kokonto shi kuma wani mazhabin malika suka ɗauka shine mazhabin wato gini akan kaɗan. Ko haka ba? To wannan shine magana ta to magana ta huɗu kuma shine akwai abin da shi kuma wato duk ba zancen wayannan abubuwan a ciki. Amma ba za a cikin da za mu karanta yanzu babu inda aka ce a sujada farko a sujada ba.
To na.
An gane? Sai dai akwai wani karatu da ake so a fito mana da shi. Shine wata muqaddima da mai ahalari yayi a cikin babin sallah. Ko? An ce in ka shiga sallah fa farriqal baka min ad-dunya wa ma fiha ko? Yawwa, ka zama to kawai Allah ka sa a gaba. Duk wani abu na duniya da waye da sauransu ka kautar da shi. Irin wannan abu ake buƙata a gurinka. To, amma ba kada mu ji kuma a cikin karatun nan a ji da kyau. Kan mu ji a cikin karatun nan a ce Annabi sallama wato wani abu ya faru da shi makamancin irin wannan. Sai mu tuna cewa to ai a cikin mutane da Allah ya ce qad aflaha al-mu'minun allazina fi salatihim khashi'una. Allah ya jera irin abubuwan su, amma abu farko da ya fara yaban su shine fi salatihim khashi'una. Ko to shi wannan khushu'i da tsarkin zuciya da ake buƙata. Mun samu an samu labari da yawa daga sahabban manzon Allah da tabi'ai da aka samu irin waɗannan al'amuran da yawa a wurin su cewa sun tada sallah sun yi kabbara harma to sun yi sallama da duniya da abin da ke cikin ta baki. Irin su wato Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair ai mun karanta can baya ko a tarihinsa cewar a wata rana saboda mutane har sai da mutane suka ce kai wannan munafici ke, saboda in yi kabbara to kun yi sallama da shi baya jin ka baka jin sa. Shi wata rana ya zo ya tada sallah kawai aka je aka ɗebo tafashashen ruwan zafi aka zo fara masa jiki ya ɗaye amma bai san abin da yake, sai da idan da sallah sannan ya fara jin zafi. Sannan tambaya me ya faru ne, sai aka ce ai kaji kaji to Allah wai gwada shi aka zo yi to Allah ya gafarta musu ya wuce wannan ba wani abu. Sannan kuma ya je jinya. Sannan ga Urwa dan Zubair. Urwa dan Zubair lokacin da aka zo ana maka Urwa shi ba Abdullahi bin Zubair sahabi ne ko, amma Urwa ba tabi'i ne. Amma a cikin tarihin da ake faɗa sallah lokacin da ya zo yana sallah ana tambaya wato wata rashin lafiya ta kama shi akan kafarsa, ana cewa lalle kafan nan sai an yanke ta. Shi kenan aka nemi shawara aka ce to za a ba shi magani ya sha, wanda in ya sha kusan misali kamar bacci zai ɗauke shi kuma hankalinsa ya fita har za a cire kafa bai masa an cire. Sai ce in dai akan wannan ne ba zai yi ba. Shi ne ahalin gidansa suka ce in kuna son wannan kuma sai ya tada sallah. In ya tada sallah sai aka yi tada sallah ko aka datsa kafa bai masa an datse. To wani ya ce a'a, to ya za mu kawo labarin Annabi sallallahu alaihi wani abu ya same shi makamancin irin wannan, amma ba a ga haka ba, sai a ga wani a gurin sahabbai da tabi'ai. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai shari'u ne. An gane ko? Shi annabi shari'u ne, shi koyawa yake yi, saboda haka duk lokacin da annabi zai hukunci sai hukuncin da kowa zai iya. Misali yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alƙali kai ya hukunci yana fushi, ko ba haka ba? Ai mun san shi tarihin manzon Allah a lokacin da ransa ya sosu da kishi haka duk abin da ke fitowa daidai. Amma ko wajen manzon Allah ba haka ba ne. Yanzu alƙali mallam a gida aka bata masa ya zo kotu aka ce ga wani ya sace, ya an kama shi ya saci wato kazan wani, ya ce ku ba shekara 10 kotu. To a fusace na mai an gane ko? So da zai lallabta abubuwa kala kala. To sai annabi ce to kada alƙali ya hukunci yana cikin fushi. To akwai mumayyizat, za mu ga abubuwa da yawa sun faru sai ga shi manzon Allah sai ya ɗauki abin da kowa zai iya. An fahimta? Yawwa, yanzu lokacin da aka zo za a hijira. An ga manzon Allah kharaja mustakhfiyan. Cikin dare manzon Allah ya fito. Shi sai na Abubakar. Kuma a ɓoye. Sai na Umar ba. A bayyane ya fito ni sallah raka'a biyu shi jama'a ni ga zan fita ta guri kaza da guri kaza da guri kaza. Wanda da yake so bismillah. To yanzu kai in ana magana shi da aka faɗi manzon ka gwada sai na Umar da manzon Allah. To amma kaga me yasa manzon Allah ya haka? Saboda mustad'afina. Idan manzon Allah ya fito jahara to ta ayyana ala kulli mu'minin an yakuna jahara. Kowa sai ya fito jahara. Amma manzon Allah sai ya ɗauki hanya mafi sauƙi sai yi haka. To da yawa al'amura irin wannan, to saboda haka da manzon Allah ba ya samu irin wannan tare da shi ba. Ana ji ko? To sai mu ce to Yanzu gashi ina cikin sallah ina kallon wani guri, ko ina cikin sallah tunani na ya tafi wani guri. Ina fatan gani. To amma dai ga nabiyar rahmatu ne, sai ga shi abin ya faru da shi dan ya nuna mana ga yadda za mu yi mu ma. An fahimta? Shine ma'anarsa. To Ubaidullah dan ya yake cewa hadasani Yahya, ya zanta ne amma daga imami an Alkama ta ibn Abi Alkama, daga Alkama dan Abi Alkama. Wannan Alkama dan Abi Alkama, wato ana ce masa ma Alkama bin Ummi Alkama. An gane?
Na'am.
Yau sai a rubuta ibn kenan za a sa a wajen.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Bisa karatun nan a can baya.
Na'am.
Yawwa, kuma shi wannan babansa sunansa Bilal, ita Ummu Alkama na sunanta Murjana.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Kuma malami ne, an ce masanin ilimin nahawu sosai.
Na'am.
Eh, kuma malamai sun faɗi cewa ya rasu a cikin ƙarshen halifancin a wato wannan kafin Bani Umayya su karɓa. An gane? To a wannan lokacin a ya rasu. Amma dai rabin wace shekara ce ya rasu, to wannan ba mu same shi. To sai me? Daga cewa an Alkama bin Abi Alkama sai me?
An ummi.
An ummi.
Na'am.
Kowa to da magana. Yawwa, duba da ya samu ne abin nan. Kai da ka ya ce daga an Aisha. To wannan ya ce hakikanin ruwaya ya bi ne. Ni kai na yau na ni ma kai na shiga ta ta ko ba gani ba.
Allah ya
Yau ni ma ta wasu na gana rubuta al'ummi. Ta amma Ibn Abdul Barr an-Namari, ana ji ko? Ya faɗa cewa ruwaya Yahya bin Yahya da si hiya bi isqat al-um. An fahimta? Kuma yana da cikin abin da aka yi masa irga, aka irga masa. Aka irga wa Yahya, ruwaya Yahya ta saba da sauran ruwayoyin da aka rawaito da Imam Malik. Irin su Ibn Bukair, irin su Anabi, irin su Dan Qasim da sauransu. Duk sun rawaito ta. An Alqama bin Abi Alqama an ummihi. Shi ko Yahya bin Yahya da si sai rawaito an Aisha kai tsaye. Ko an Aisha kai tsaye. An gane ko? Saboda wannan gyaran da muka gani.
Na'am.
Yana da cikin abubuwan da aka ce a Ibn Waddah ya yi ilhakinta.
Na'am.
An fahimta?
Na'am.
Abubuwan da ake rubuta a gefe ne, za ka ilhakinsa a cikin littafi.
Na'am. Na'am.
Wanda ba shi ne ruwaya ta ya haɗu ne hadisi.
Na'am.
Amma kuma an ummi idan shi ne daidai.
To na'am.
Saboda hadisin a wannan ruwaya haya hadisi ne mun kaɗai. Domin babu karatu tsakanin Alkama dan Abi Alkama da Rana Aisha.
Na'am.
Bai ganta ba, bai karatu a gurin ta ba.
Na'am.
An fahimta?
Na'am.
Amma babu Sahujana ta yi karatu a wurin Nana Aisha.
Na'am.
Kuma amintacciya ce.
Na'am.
An fahimta? Saboda kaga shi ta wancan ruwayoyin nasu su Ibn Bukair nan ne ruwaya ta tabbata ta tabbata.
Na'am.
Anna Aisha zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa da Aisha matar shugaba sallallahu alaihi wasallam kalan ta ce ahada Abu Jaham bin Huzaifata da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khamisatan shamiyatan laha adam.
Na'am.
Wato Abu Jaham dan Huzaifa ya ba da hadiyya. Ya ba da hadiyya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadiyya da ba da sa.
Na'am.
Yawa. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Allah ya cewa wato ka dinga ba da kyauta shine idfa billati hiya ahsan.
Na'am.
Duk abin da ka sani ka san abu mai kyau ne, to bayar bayar bayar. To za ka jawo ko da akwai gaba tsakaninka da mutane, sai wannan gabar ta kau, sai zama an samu daidaito a al'amura. To manzo Allah sallama yana son hadiya, dan yana faɗa yana cewa wallau udiya ilayya qura'u da kabiltu. Da za ka kawo ko da kafar doki ta yi kafar akuya ce zan karɓa, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a manzo Allah yana karɓa. Kuma mun sani cewa daga cikin tarihin manzon Allah da cikin manzon Allah har ma daga wajen ahli kitab sun sani cewa shi Annabi sallama yana karɓar hadiya kuma yana cin hadiya, amma baya cin sadaka.
Na'am.
Yana da cikin malamin da Salman Farisi da ya zo ya gwada manzon Allah ko ya kawo hadiya, annabi ya karɓa, ya ga annabi ya ci ya ba sauran sahabbai, ya kawo sadaka ya ce wannan sadaka ce ya Rasulullahi, annabi ya karɓa ya mika wa sahabbai, shi bai ci. Kaga wannan sai ya tabbatar masa da wannan. Sannan manzon Allah ya faɗa cikin wani hadisi ta hadu ta haru ko ku yi kyauta za ku samu soyayya ta juna tsakanin ku. Sannan kuma ya ce la taruddul hadiyya, kan ku mai da hadiyya. Idan an ba ku hadiyya karɓi. An gane ko? Sai dai ta zama akwai matsala. Idan akwai matsala to wannan sai a kauce.
Na'am.
An gane? Misali ya zama to kamar a wato kai alƙali ne ko aka ce an kama hadiya, ai akwai magana ko da magana a ciki.
Na'am.
Yau ba ma yana alƙalan Abuja na Supreme Court ko ba gani ba? Yawwa, duk lokacin da aka ce an sami irin wannan da kaga an samu matsala. Yawwa, shi zaka ce shi alƙali ba hatta izo kasuwa ya ciniki ba ya ba a san sai dai wakilci.
Yawa, shi ma kuma wakilin ka a san shi ne.
Na'am.
Da yana ya wakili wakili ko kar wakili ko ai yanzu ka sa wani wakilin sai ya zo aka abin shi wanda ya labai shi ma wannan matsala ce, ko ba gane ba? Saboda kar a yi ta yi wannan abu. To annabi ya faɗa cewa idan aka yi hadiya tana kusar da abin da ke cikin zuciya da kaci da ɓacin rai da sauransu. To amma in ya zama to hadiyar nan akwai matsala ka a yi ta, sai a raddanta. Irin yadda ya faru a cikin hadisin Ibn Lutubiyya. Ibn Lutubiyya, hadisi ya tabbata ingantacce. Wata rana manzo Allah sallallahu ya aika a je a karɓo zakka. Ana ji? Da aka zo aka kawo zakka, sai ke cewa ya Rasulullahi, hadha lakum wa hadha uhdiya ilayya.
Na'am.
Anan nake ga Allah ba, ya Rasulullahi, gashi wannan shine abin da aka ce a kawo, wannan kuma hadiya aka bani. Su sabon da yake ba irin mu ba ne, ko ba gane ba? Ka san mu ne sai mu ke matakas mu ajiye namu a aljihu, sai mu ci to ga wanda aka bayar. To amma su da yake ɗan gaskiya ne mana. An gane ko?
Na'am.
Sai ce wannan gashi, wannan kuma hadiya aka bani. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake sharu ne, sai ya kuma bari. Manzo Allah ya kira zuwa ga mutane ce me ma ba da akwai me yasa mutane da zan aika su zuwa wani aiki su sai haza ni wa haza wa ilaikum. Annabi ya faɗi magana masu zafi, ya ce afala da rasal mar'u fi afala da rasal mar'u fi baiti abihi wa ummihi li yara ayu da amla aw kama qala sallallahu. Yace me yasa ba mutum bai zauna gidan babansa ko gidan babarsa ba ya gani shin za a kawo masa haƙi ko ba a kawo masa ba? So da kaga wannan yake nuna cewa ba a karɓar duk abin da yake ya shafi irin wannan abu, to ba a zuwa wurin. Kisa wato wannan mai Ismail Salihu yake cewa wa harramu hadiyatan lil qadi. Eh, malamai sun haramta yin hadiya ga alƙali wa sahibul rahal aw al-qiradi, ko wanda kai ba jingina, ko wanda ka bashi bashi. Da baka na baka bashi, ka zo ka ce mun wannan hadiya ce, sai ce a ce hadiya ka ba ni abin da nake bi saura nawa kenan yanzu, ko ba haka ba? Amma da an ɗauko na an baka ka karɓa, to wannan wato bashi ne da janyo amfani.
Na'am.
An fahimta ba? To haka duk wayannan haramun ne baki ɗaya, a bai halatta ba. Allah ya samu dace. So haka a hada Abu Jahmin, Abu Jahmin ya kawo hadiya dan Huzaifa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, khamisa ta ya kawo khamisa. Wato shi wannan Abu Jahm, Abu Jahm sahabin manzon Allah, kuma ina cikin al-mu'ammari wayanda aka ja rayuwarsu ta tsayi, domin malaman tarihi sun ce ya halarci ginin Ka'aba a sau biyu.
Na'am. Na'am.
An gane ko? Yawwa, ya halarci ginin Ka'aba a lokacin annabi ya shekara 35. To ya halarci wannan ginin Ka'aba da aka yi, wannan kuma ya suka gina. Sannan ya halarci wato ginin Abdullahi bin Zubair. Sannan ko min mu'ammarin. An gane ko? Bai Abdullahi bin a ba ibn ba. Me kace? A Abu Zubair me ke ai wannan marwaci ne, malamin hadisi ne ko? Yau wannan kuwa Abdullahi bin Zubair sahabin manzon Allah. Yau Abdullahi bin Zubair. An gane? So haka Abdullahi bin Zubair sahabi. An gane? To shine lokacin kowa ya san tarihin, an karanta can baya ko? Ya ka zo ya rusa Ka'aba ya fara sabon ginin ta saboda hadisin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi lokacin Abu Jahl ya ga wannan abu. Ka ga lokacin Muhammad, amma ka san abin mamaki, bai da ruwaya ko ɗaya. Ba ka zance an Abi Jahamin ƙara ƙara Rasulullahi. Shi ne abin da malaman hadisi ke faɗa. Abin mamaki shine bai da ruwaya. Amma kuma a ji shi a cikin ruwayoyi da yawa, yanzu ba ga nan ba. Kuma kan manta shi ne hadisin nan na matar da take gaya wa manzon Allah, ta zo neman shawararsa, ya Rasulullahi, ga mutane biyu sun buzo za su aure ni, ɗaya na ɗaya Abu Jahm, ɗaya Muawiya dan Abi Sufyan.
Na'am. Na'am.
Manzon Allah ne ce, ya ce amma Muawiyatu fasalukun, shi Muawiya talaka ne, a gane, shi kuma Abu Jahm ba fa huwa la yadau asahu an atiqihi, ko baya ajiye sandarsa a bisa wuyayensa. Malamai suka to kira ya ce so mutum yawan tafiya yake, yawan tafiya. Wasu malamai ce a dukan mata yake.
Na'am.
Shi ne baya ajiye sanda a kan wuya, kullum sandarsa kina wasa zaki duka. A gane ko? Sai ma za su tazawwaji Usama. A gane? Ya wani Usama dan ya fi su nagarta baki ɗayan su. To saboda haka a wato a harkar aure kenan. To wannan shine dai Abu Jaham a bin Huzaifa, Allah ya kare shi gare shi.
Amin.
To ya kawo wannan hadiya ta Khamisa. Ita Khamisa ita ce kamar riga, kamar falmara.
Na'am.
Wanda ya ba su za mu ji mai hadiya ba ko da bistul khamisa ta abkil khamisa. Wa an shaftu shisiya bi kulli shisa.
Na'am.
Eh, na sanya khamisa, wato ita wannan falmara nan abkil khamisa, na janna neman alkaki. An gane ko? Ko wani abu makamancin haka. To saboda haka Da ya sa wannan khamisa ɗin shamiyatan ta garin Sham. Sham a lokacin kafirai ne. Wannan ke nuna cewa halaccin tufafi idan ya zo daga garin kafirai. An gane ko? Saboda a zamanin manzon Allah lokacin da aka yi wannan abin, lokacin Sham ba buɗe ta ba. Sai zamanin sai na aka buɗe ta. Sadaka zamanin manzon Allah gari ne na kafirai. Amma sai ga shi suna yo kaya kuma ana sawa. Manzon Allah sallallahu alaihi musulunci ya zo bai hana ba. Saboda musulunci ya halatta kayan kowa ka saka. Illa kawai za a gaya ma ga ka'ida, ga doka. Ko tufafin ka sa shi daidai guri kaza. Kar ka sa kaya ya zama to yayi kasa da kaza ko na makamancin haka. An fahimta? Saboda haka wannan abin da za mu ɗauka kenan a cikin wannan. To wannan riga, ita wannan falmara, laha alawa, tana da zane a jikinta. An fahimta? Fashe da biya salata. To sai manzo sallama sai yayi sallah da ita, ya halarci sallah da ita. Wannan man sarafa, yayin da ya da sallah, ƙara sai manzo Allah ce ruddi hazihi al-khamisata ila Abi Jahm. A mai da ita wannan khamisa ɗin, ita wannan falmara ɗin, a mayar a kai wa Abu Jahm. Fa inni, inji manzon Allah ya ce, hakika ni nazartu ila alami hafi salati. Na yi duba zuwa zanen nan nata a cikin sallah. An gane? Fakada ya fitinuni, ya kusanta ya janyo, wato ya fitinance ni. To a nan wajen tun an ce kada ya fitinu, ana ji ko? Kaga a nan wajen ba a tabbatar da abin ya fitinci shugaba.
Ai lallai.
Kusanci. Kuma a cikin ruwaya ma Abdullahi bin Abbas ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa duk wata kada da kaji, to ma la yakun ne abada.
To na.
Har abada ba zai faru ba. Allah ce ya kada babu ya zaba absaran ba.
Ai ba.
To ai tun da Allah ya ce ya kada babu, an gane, walƙiya ta kusanta ta fauce idanuwansu. To ba a taɓa wata walƙiya da ta sa idan mutum ya makance.
Allahu Akbar.
Saboda me? Saboda kada ce a wurin. An gane? Yau za duk inda zan ce kada, to qurbu shi ne, amma ba an zo kan abin kai tsaye ba ne. Wannan shine ka'ida. Saboda haka abin bai faru ba kenan. To kuma za mu ji a cikin hadisi na biyu, sai dai akwai wani kauli da ya zo saboda ita wannan tufafi, an gane?
Na'am.
Na zama yi magana cewa hadiya abu ne mai kyau.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Sannan a wannan hadisi an kawo manzon Allah hadiya, kuma annabi ya karɓa. Haka ne?
Na'am.
To kuma a cikin dai abin da aka fa'idanta a hadisin shine ya halatta idan akwai dalili a yarda hadiya.
Na'am.
Irin yadda manzon Allah ya yarda hadiyar. An fahimta?
Na'am.
To kuma sai aka amma ya ce a karɓo masa ambijaniya. An fahimta?
Na'am.
To ita wannan ambijaniya din, wanda ke mun zo kan ko. Hadisin gaba ne? To ga mun. Wa haddathani an Malik, Malik ya zantar da ni an Hisham bin Urwa, daga Hisham bin Urwa. Hisham bin Urwa shekara ta nawa ya rasu ne? 145. An abi, daga babansa, shi kuma ba. Eh man. Sanatul fuqaha ko shekara ta 94. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam labisa khamisatan. Wannan hadisin wani iri ne? Mursal. Ko?
Na'am.
Domin ga shi ya faɗa yana matsayin tabi'i, ba yana matsayin sahabi ba. Ko? Bai gaya mana anna Rasulullahi ba, ai sai sahabi. To sai haka wannan hadisi mursali ne. To amma dai ya zo ta hanyoyi da yawa wanda Bukhari ya rawaito ta hanyar Zuhri daga Urwa daga Aisha, Allah ya kare daga ita.
Amin.
Sai haka hadisin ya yi ittisali, amma ba ta hanyar Imam Malik ba, a cikin Bukhari da Muslim gaba ɗaya. To anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam labisa khamisatan laha alam. Manzo Allah ya sanya khamisa, ita wannan kalmar din wanda laha alam, akwai zane a cikin ta. Summa adaha Aba Jahmin, sai ba Abu Jahm ita. Wa akhadha min Abi Jahm ambijaniya, sai karɓi ambijaniya daga hannun Abu Jahm. An gane?
Na'am.
To a nan a malamai suka ce da raddin hadiyya ya halatta. An gane?
Na'am.
Musamman idan akwai dalili.
Na'am.
Wanda ga dalilin shugaba da ya faɗa ko cewa kada tabtulun ko kada ya fitulun ko. To a nan wajen annabi ya aika wa Abu Jaham, ya kuma karɓi ambijaniya a wurinsa. Ya ba shi khamisa, ya karɓi ambijaniya.
Na'am.
To ita ambijaniya tukunna da farko kafin mu zo dalilin karɓas. Ita ambijaniya wato ita ma wato wata riga ce ambijaniya da duk da cewa wasu malamai sun ce akwai kuskure wajen faɗarta.
Na'am.
Daga cikin malaman akwai Asma'i, akwai Ibn Qutayba.
Na'am.
Dukkan su malaman Arabiya ne. Kuma masa to su suka ce ai a nan ba a cewa ambijaniya, sai dai a ce mambajaniya.
To.
Manbajaniya za ce. Wai me yasa? Saboda ai asalin rigar ta garin Manbij ne. Saboda nisba zuwa gare ta ba za a ce Ambijaniya ko Imbijaniya ko Umbijaniya ba, sai da ce Manbajaniya. Amma wannan zance nasu ana ji ko?
Na'am.
Malaman Arabiya ba su, malaman hadisi ba su yi da shi.
To.
An gane? Musamman Alƙali Iyad a cikin Masharba ya ce sam sam duk malaman hadisi sun haɗu akan ruwayar wannan harafi da Ambijaniya.
Na'am.
Saboda haka harafin alifi ne, ba harafin manjaye ba ne a gurin.
Na'am.
Saboda haka wato idan aka sami saɓani ga abin da ya zo a shari'a, ga abin da ya inganta, to wani dalili irin wannan ba ya zama cewa karɓa. Kuma ila yau wanda daga cikin malaman Arabiya shi ma ya ce to ai wannan malamin Mubarridu kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce to ai wannan shi har shahidi ma ya kawo, yana cewa kal ambijani maskulan awariduha, kaga ba kalman bajani.
Na'am.
Wai wata waƙa ce aka yi ta ake yin, wato ba ka ce zambo ba.
Na'am.
Wani mutum ne ake masa waƙa.
Na'am.
Shi kuma mutumin gajere ne.
Na'am.
Sannan kuma ga dogon gemu, gemun nasa tsayin gajarta sa baki ɗaya.
Subhanallah.
An gane ne?
Na'am.
To shi ne ake masa waƙa, wai ana cewa ma sarrani annani fi duli Dawud, sunansa Dawud shi mutum.
To.
Wa annani alaman fil basu wal judi. An gane? To a cikin dai waƙa na cewa ma duli Dawud illa duli lihiyatihi. Yawwa, ya zalla Dawud fiha ghayr mawjudi. Wato tsayin sa tsayin gemun ya tasa.
Na'am.
Saboda kan kai sai ka nemi Dawud ka rasa, sai gemu wata da An gane?
Subhanallah.
Saboda haka to a cikin ta ne ke cewa kal ambijani masqulan awariqa.
Na'am.
Saboda haka a alayi halin malamin wurin da cikin manyan malaman Arabiya ne, kaga shi ba iya malaman hadisi ne kadai suka yi nakadin manbajaniya ba.
Na'am.
To magana ta gaba, shin wannan ambijaniya ɗin nan ana ji?
Na'am. Na'am.
To ya aka yi annabi bayan, tunda a misali in na baka hadiya kyauta ko sai ka ga dalilin da zaka dawo min da hadiya, to kuma zaka ce min a'a, ungo ba ni wani a kalli magana.
Na'am. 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 Haka.
Kaga magana aka ba akwai ɗan nauyi a ciki ko?
Na'am.
To malamai sun kawo maganganu da yawa.
Na'am.
Amma akwai wani Zubairu bin Bakka, shi a tasa ruwayar ya ce ana zaune gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai gashi an kawo manzon Allah hadiya ta ambijaniya da khamisa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Rigar nan guda biyu, nau'i biyu, duk sai aka kawo manzon Allah hadiyarta. To da aka kawo, sai annabi ya ɗauki ɗaya sai ba Abu Jaham.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ya ɗauki ɗaya, wato ita wannan ambijaniya din sai ba Abu Jaham, shi sai riƙe khamisa.
Na'am.
Bayan manzon Allah ya sa abin nan ya faru, sai ce a mai da ita wajen shi Abu Jaham a karɓar mu ambijaniya. An gane magana ko?
Na'am.
Shi da abin da ya faru. Fakara ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya bakin Allah, walima me yasa zaka dawo da wannan karɓo wancan? Fakara sai ce inni nazartu ila alami fi salati, na yi duba ne zuwa alaminta, zane zanenta a cikin sallah. To kaga a nan wajen wato akwai halaccin yin sallah da tufafi mai zane.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Akwai halaccin yin sallah da tufafi mai zane. Yau kuma akwai zanunnuka a cikin tufafi dan kai sallah a cikin sa, wannan babu laifi a cikin sa, domin ba ce annabi ya mai da sallah ko an yi wani abu makamantan haka.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
To wannan kenan. Sannan kuma ila yau a wato wannan ne masa da aka yi za ta iya yiwuwa annabi sallallahu alaihi ya bashi ne dan ya ba wa wasu, irin yadda aka yi Sayyidina Umar.
Na'am. Na'am.
To akan tufafin da maza ce wato ba mai sa wannan tufafin illa man la khalaqa lahu.
Na'am. Na'am.
Ba mai sa wannan tufafin sai wanda bai da rabo a lahira.
Na'am.
Sai na wani ce to ya Rasulullah, ni amma ka ba da ni in sa? Ita ai ba baka ne dan ka sa ba.
Na'am.
Na baka ne ka sa ka raba shi tsakanin albawadin mata. Dama mata wannan ai da yawa abin da ya halatta haramta gare ka namiji ya kuma halatta ga mata su su amfani da shi.
Na'am.
An gane?
Na'am.
To wannan kenan. Wanda sani malikun, Imam ya zantar da ni, an Abdullahi ibn Abi Bakar, daga Abdullahi ibn Abi Bakar bin Amr ibn Hazm. An gane ko? Wanda ya rasu shekara ta 134 ko ta 135. Anna Aba Talha al-Ansariya, cewa Abu Talha al-Ansari. Wai Abu Talha? Abu Talha wato sahabban manzon Allah ne wanda yake mai shura da alkunyarsa, amma sunansa Zaid bin Sahal, Zaidu bin Sahal.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Bin Aswad bin Haram. Shi wannan shine ake kiransa Abu Talha al-Ansari.
Na'am.
Shi Abu Talha shine wanda ya auri a wannan ko Ummu Sulaim.
Na'am.
Lokacin da ta zo zai misali, ta zo yake neman aurenta a lokacin bayan ba da mata ayyama ko?
Na'am.
Sai ake ce masa, to ma ne su kai rantu ba irin ka ake mai yawa, walakin naka rajulun kafir, Dan gashi kai kafiri ne, ba na mutum ne mai kyautayi, mai wasu al'amura. Ka san akan samu kafiri kuma ya zama to mai wato mai halaye kyawawa. Haka ne? Irin wannan sai a ce musu addu'a Allah ya sa su musulunta. To saboda wannan Abu Talha shi mutum ne mai kyautayi a wannan lokaci. Ta ce masa ma misu duka yarda lakin da rajulun kafir. Kuma bai halatta ni musulma na aure kafiri ba. Amma in kana so na to ka musulunta, wannan shi ne sadaki ne. Kana musulunta wannan shi ke nan magana ta wuce, ba na buƙatar komai a gurinka. Shi ke nan bai musulunta. Shi ne ai malamai suke cewa wato irin cikin mutaqaddimin ce ba mu taɓa jin wani sadaki wanda yake mafi albarka irin wannan sadaki na a wato Abu Talha ba. An gane ko? Sadakinsa shine musulunci. Kenan kuma ta zamanto kuma an zo an zauna an samu al'amura. Kuma sannan Abu Talha wato ya halarci yaƙuƙunan manzon Allah da yawa. An gane? Kuma shine wanda manzon Allah yake masa laƙabi da cewa wato sautu Abi Talha khairun min fi'a. Eh, sautin Abu Talha a cikin yaƙi ya fi dubban mutane. A wata ruwaya ma khairun min alfi rajul. Ya fi mutum 1000. Eh, saboda mutum ne mai wato yana da kwarjin murya. Da ya yi ihu yanzu nan za ga an rasa guduwa. Abu Talha al-Ansari kenan. Kuma dama ya saba da kyautar dukiya. Shi ne wanda ya zo ce ya Rasulullahi ina da lokacin na saboda lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ya zo ce ya Rasulullahi ni ko ina da wata katuwar gona mai suna Bairuha, zan ba da ita kyauta saboda Allah, tunda Allah ya ce lan tanalu birra hatta, to kuma ni wannan ita na fi so a dukiya ta. Wa abun mamaki. Mu yanzu me yasa ba mu ga gwada ba ne? Eh? Me yasa ba mu ga gwada ba? Ai sai mu ga dan kwatantawa ko? Wata sai ko illan takunu mislahu. Eh, amma haka bayan kuma wani abun mamaki kuma mu gwada kanmu da wa'incan. Ni ina mamaki wannan lamarin ba.
Subhanallah.
Ai abun mamaki mu yanzu ko iyayenmu ba za mu gwada kanmu da su ba.
Wallahi.
Waɗanda suka haife mu ba za mu gwada kanmu da su ba. Magana ta gaskiya a kowane irin ɓangare. Bangaren tsoron Allah, ɓangaren yin addu'o'i, ɓangaren kulawa da komai ma. To irin wayannan abubuwan amma wai sai ka hankoro kake na shekara 1000 da su kake magana kansu. Akwai matsala ƙwarai da gaske, Allah ya kama ɗauki. Abu Talha dai yana da cikin irin darajar da manzon Allah, wato girma da manzon Allah ya masa. Lokacin da ake wa manzon Allah aski, an gane? Ba ina ba wa sahabbai wannan ya raba a raba a raba nan ɓangaren ba, to na ɓangaren da ba na dama ba, duk na Abu Talha ne. Duk wannan gashin gaba ɗaya Abu Talha ake ba. Allah ya kare da gare shi. Shi ne wannan manzala ana yaƙin Uhud. Sai manzala yake cewa duk wanda yake da sauran mashi to fa yanzurha ala bi wa saboda mutum ne ramin bai ya iya jifa sosai. Shi ne wanda wato lokacin da ana cikin wannan harbe-harben halin da aka samu kai a ciki, manzala yana dan ishirafi game halin da yake ciki. Sai ce ya Rasulullahi da Allah dan sun da kanka saboda ba na son wani abu ya same ka. Yana cewa jikina mai kare jikinka ne ya Rasulullahi, nafsi da nafsuka luka. Saboda haka Abu Talha Allah ya kare da gare shi ya rayu kuma ya rasu a shekara ta 34 da hijirar manzon Allah. Shekara ta nawa? 34. To mu kalli hadisin nan. An ce amma rasu ta sa kusan yadda aka yi rasu ta sa? Bari ku ji zama a rasu sa yadda aka yi. Ya kama rashin lafiya yana dattijo. An gane? Sai kawai wato ayan nan ta sauka, wato yan firu khifafan aw siqalan. To sai ce ai wannan ba da kowa Allah yake ba da ni.
Subhanallah.
Yana kwanta ba lafiya.
Subhanallah.
Ga tsufa ga girma. Sai ta saura ko jahizuni. Tashi ku shirya ni na tafi yaƙi. Suka ce kai haƙuri. Kai da kaji yaƙi tare da annabi, kaji yaƙi tare da kaza, kaji yaƙi tare da kaza, haka tunda sai ce a suka dan sun ce za mu isan ma, ya ce a ni zan da kai. Aka ɗaura shi akan abin hawan da kafin ma a jikin Allah ya kabara sa. To haka aka yi da Abu Talha. Kuma da aka je a cikin jirgin ruwa ne a wannan lokacin. Saboda haka ba a sami inda za a binne shi ba. An gane? Ba a sami yadda za a yi a samu muwaratinsa a lallabe shi ba sai dai kwan bakwai haka. Kuma ma ta gayyar ba. A kwana 7 amma ba da same shi. Abu Talha Ansari kenan. Ya rasu shekara 34 daidai. To a 34 nan jama'a. Mu koma baya. Sai aka ce hadasani Malikun ana Abdullahi bin Abi Bakar. Abdullahi bin Abi Bakar a shekara ta 135 ya rasu. Shi ne ƙarshen magana da aka yi. Anna Abu Talha al-Ansari ya kana yusalli. To idan misali 135 ko 34 ya rasu, ma'ana Shekarar da Abu Talha 34 ya rasu, anya Abdullahi bin Abi Bakar yana duniya?
Aifa. Subhanallah.
Domin da yana duniya shekarar sa 100 kenan cif. An gane?
Na'am.
Idan ma shekarar sa 100 cif din, to yana dan jinjiri kamar wayas.
Aifa.
Kun gane magana ko?
Na'am.
Saboda haka ruwayar nan Abdullahi bin Abi Bakar shi haihuwarsa ma shekara ta 65 aka haife shi.
Na'am.
Kaga tsakanin sa ai akwai tabayi sosai ko? Shi ko 34 tsakanin ai lokacin da shi ya rasu Abu Talha Ansari. Saboda haka wannan hadisin akwai inqida'i ƙwarai. Sai kuma ban san yadda aka yi haka ba, amma dai akwai shi, dole akwai yadda ya haɗa.
Na'am.
Gani?
Na'am.
Yau musamman yadda za mu karanta yanzu. Kana yusalli fi haidi, ya kasance yana sallah a cikin ha'idihi, cikin me kenan? Na'am? Na'am? Wato gona za a ci. Wato yana sallah a cikin gonarsa. An fahimta? Ha'id ai gona kenan ko? Shine wato gurin to me misali ita gona ya take ne jama'a?
Na'am. Na'am.
Ita gona ake kewayewa ko ita ke kewaye mutane? Na'am? Kewaye ta ke yi? To ai kai kamata ita zama mahuda.
Na'am.
Ba ha'ida ba.
Na'am.
Ko ba gane karatu ba? An gane ko?
Na'am.
To amma da ke dama ka larabci kan ba da irin wannan.
Na'am.
Sai ga ismul fa'il an ɗauko ismul maf'ul an bashi.
To na'am.
An gane?
Na'am.
Yawwa, yanzu kamar lokacin da wato dan annabi Nuhu Kan'ana ɗin nan ko?
Na'am.
Aka ce masa wato ina za ka je, ke cewa sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma.
Na'am.
Qala la asima al-yawm, ay la ma'suma ne.
Na'am.
Ba na su kenan, la ma'sum, ba wani wanda Allah zai kiyaye shi, ba wai asim, ba wanda zai, ba wani mai kiyaye, to mai kiyayewa ai da ma kowa ya san Allah shi ne mai kiyaye.
Na'am.
An gane ko? Ma'sum wanda Allah zai kiyaye sai wanda Allah ya so. An gane? To saboda haka kaga a nan wajen shi ma an yi ibara da a ismul fa'il akan maf'ul. Haka nan da Allah ya ce fi ishatin radiya, ishatin radiya.
Na'am.
To ita radiya ana ji?
Na'am.
A isha radiya, radiya wato me kenan? An sifanta isha da radiya.
Na'am.
Bayan ko a mardiya ake nufi.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Yawwa, rayuwa ce a bayyar dawa.
Na'am.
To duk irin wannan ne. Saboda haka a nan wajen da aka ce ha'id fi ha'idihi, ma'anarsa kenan. An gane? Faɗa dubsiyun, sai ga wata tattabara. Tattabara sun taso, faɗa bika ya taraddadu ya tafi su makaraja. Sai ga shi wannan tattabara tana neman mafita. Wannan shine a al'imama da suke kiranta.
Na'am.
Kila kuma suka ce a ba tattabara ba ce. Wani da'irin na fihi dubsa. Wani tsuntsu ne da ke da dubsa a cikinsa. Mai dubsa? Wai a gan shi da ja da baki, ja da baki, ja da baki a cikinsa.
Na'am.
An gane?
Na'am.
To yana neman guri, fa a jaba zalika. To shi wannan abu da a ansari saboda abin da kayatar da shi.
Na'am.
Ba wai ba tsuntsun ne ga wani kayatar da shi ba. A'a, gonarsa, a tun daga gona ma nan, tun daga ga dabino ya rufe ko ina ko ina, an samu abin nan har ma tsuntsu ya kasa fita.
Allah.
Ai alhamdulillah gona ta yi kyau. Ko ba haka ba? To shine abin da yake ne. Waja ala yutbi'uhu basarahu sa'atan. Sai ga shi ya bi shi yana ta kallon sa sa'a guda. Wannan sa'a guda ba awa ɗaya ba, dan ba awa ɗaya lokacin. Ba wata awa, ba agogo ko malaman da suke sa muka yi hujjar muka ya abin ke ne ake dawo da shi bayan ko awa ta rana da 12 da kuma awa ta dare.
Na'am.
Tun kafin zuwa agogo ne malaman da zaure suke ta rubuta a cikin ake dawo sa.
Na'am.
Muka yi hujjar sai ka juya shi abu ka juya shi zai dawo yadda abin ki.
Na'am.
To saboda haka sa'a nan a ma'ana wani lokaci kawai ma'ana suke. Sun marata ila salati, sai dawo zuwa sallarsa. Fa idza huwa la yadri kam sallah, sai gashi bai san ma kam sallah nawa ya sallata ba, raka'a nawa yayi. Fa qala, sai ya ce laqad asabatni fi mali hadha fitnatun, lalle fitina ta same a cikin dukiyata. Ita fitina a nan jama'a, idan mun kalle ta da kyau za mu gane lallai waɗannan mutane wanda irin mutane ne.
Na'am.
Yanzu mu da muke zuwa mu sa talabijin a gaba ko daga mutum wai sallah zai yi, sallah nan tana bula ce ko ta me, amma ga talabijin a gaba ba a kashe ta ba ya komai ba.
Aifa.
Masu mutunci ma su a kashe maganar. To a kashe maganar ai kana kallon me ake cikin talabijin, kuma kana kallon talabijin kana sallah. Ko ce da sallah ce wannan?
Aifa.
Yaushe ba a ɗan daɗin sallah jama'a?
Kana ji fa yadda wato ɗaya daga cikin manyan malaman nan yake faɗa cewa da sarakuna sun san daɗin da muke ji ana sallar dare, wallahi da sun zanga zami.
Allahu akbar.
Ana munajati da Ubangiji, ana ganawa. Ta yau duk wannan wani ma Allah Allah yake ai sauri dai ai sallar nan mu gama mu huta. Wai billahi. Akwai gyara ƙwarai da gaske. Magabatan mu sun dandani sallah, to ya kamata mu ma mu karatun tamu a haka sun an gane? Domin ba abin da kake so ka gana da Ubangiji a kansa kai tsaye ba sai ka je Maka ba, an gane? Ba sai ka je Madina ba, kana garin ku ka kwanta kai nafila, kai sujjada a karan wai ko za ku rabe wa sajidun. A lokacin da kake sujjadan nan gana kake da Ubangiji. To zaka taba mu jajirce sallah, kada mu je mu zama irin sallar nan da ita kanta buƙata take a mata istighfari. Tusalli bila qalbi salatan bi misliha yakunu al-fata mustawjiban lil uqubati. Akwai ba Allah ke tusalli bila qalbi, kana sallah ba zuciya, yakunu bi misliha, wato shine sallah da irin wannan sallah wanda ba zuciya, ba kallon komai, ba tunanin Allah, to ya cancanci ai masa hukuma shi ne ita. Allah ka kiyaye. To shikenan da ya ce wannan suna ta same ni. Fa ja ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa zakara lahu alladhi asabahu fi hadhihi al, sai ya ga masa abin da ya same shi a cikin wannan shingen nasa na fitina. Wa qala, sai ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, huwa sadaqatun lillahi, wannan sadaka ce lillahi dan Allah, wa bahu haythu shi takalifa shi inda su inda su. To jama'a mu duba ba. Kaga mutanen nan ba za mu iya kawo zuwa kusan su ba. Jawabin Shehu Tijjani kenan cewa in ana magana sahabban manzon Allah, to nan ba ka da kusa da su kwata kwata. Ba kusa da su. To abin mamaki, in dai za a fi harkar magabata na ƙwarai, za a zama lafiya. Eh, za a zama lafiya. Wai abin mamaki, wai kwanan da nake jin wani daga cikin shekarun mutanen nan, yan dawar yan hakika ɗin nan, kai da ka kalle shi da maka san hakika ne. Wai da baka labarin, ina ta kawo labarin kallon koyi, wai Shehu Ibrahim wai ya je wani gari, aka je aka ce Allah ana son wato wuta ta lalace, ya ce ina tara ina injin da yake ba ku aka ce gashi ya tafi ana cewa kakkaje kakkaje, sai da ya je ya rungume transformer tana ƙara, yana ƙara, wato transformer ta da transformer. To ban da mahaukaci ne kai, mu Shehu Ibrahim in dai namu ne to ba transformer ne ba.
Ai ba.
Mutum ne.
Wallahi.
Wa karram na bani Adama.
Kai.
Amma kai naka da mun da ma yana wadata Shehu Ibrahim nawa, to kaga akwai nasa.
Ai fa.
Ba mun da alaka da shi kwata kwata, wannan tsakanin gurji ku je ku harka, shine mai transformer, ku je ku haɗa shi. Wai kuma banda hauka, an san ka wani labarin mutum mutum ɗaya ba. Wai an zo, wai an ji za su bayan ya rasu za a sa a kabari ana tura kaza, sai aka bari Shehu Ibrahim, wato yayi fatawa ya zo gurin kenan. Wallahi malam, mutanen mahaukata ne na ina.
Wallahi. Ai ga ya sati shi.
Irin wayan mutanen da kamata ya wallahi a tsaye da shi jikinsa ya gaya masa, saboda na farko dai ina zuwa yanzu dan Allah za ka ce masa ɗauko littafi ga nuna ne?
Ina.
Littafi ga wannan abu.
Ina.
Wannan karatu ne?
Babu wallahi.
Wannan rashin hankali ne kawai da hauka.
Gaskiya ne.
Shi sa abun mamaki ka zo su wai su ɗauko irin wayannan mutanen wanda su za su kawo da dariƙa ta.
Eh. Wallahi.
Ai kun yi shiri, kun yi shiri ta. Ai ba da wannan za ku yi ba. Mu abin da muke faɗa a harkar Tijjaniya, wato kullum gyara ne da yake akwai shi a ko'ina, akwai shi a gidan, akwai shi a waje. Kullum muna yawan faɗa abin da mun sani, ɗariƙa ko kuma sufanci, an gane? Wato gaba ɗayansa kala biyu ne: akwai a tasawuf da takhalluq, akwai a tasawuf da tahaqquq. Shi a tasawuf da takhalluq shine waɗanda in ka gane cewa ne ya kai matsayi a cikin ɗariƙa ko a cikin sufanci, to ya yi a tasawuf da takhalluq, ya ɗabi'antu da ɗabi'un manzon Allah. An fahimta? Duk abin da ake buƙata na kyakkyawan aiki da mummuna ya bari, ya bari mummuna ya yi aiki da kyakkyawa. To wannan shine at-tasawuf da takhalluq. To wannan shine ba mu samu wata kunna ba, mu kai wannan ba, ba mu gama shi ba, ina mu ina zuwa at-tasawuf da tahaqquq. Ina fatan gani. Saboda haka waɗannan duka mu ba su muke magana ba, a dawo kan tarbiyya tukunna, tarbiyyar da Allah ya sa da manzon Allah ya sa ana kanta, irin yadda Shehu Tijjani faɗa. Shehu Tijjani ya faɗa cewa idan za ka shiga dariƙa ga ƙa'idoji, ga sharuɗai: cika sallah akan lokaci kana yi, bin iyaye kana yi, duk waɗannan al'amuran da aka faɗa na cewa ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, duk kana yin su. Zama kai wurdi a cikin jami'i duk kana yi.
Ba wani abu da yake maka bauchi. Mu da muka ɗauki duniya muka bibi muka kan akan irin wayannan al'amura, wani za mu ce mu sufaye ne. Saboda haka akwai gyara ƙwarai da gaske a cikin gida, sannan kuma akwai gyara a waje. Saboda nan waje ma ba sai kai musu gyara ba, an gane ko? Wannan in ma za ka yi yadda Shehu Tijjanin ya yi, ana nan a matsayin ka na ɗan bid'a ne, kai abun ya kare, an gane? Wato mafi ban mamaki abin da ke faruwa cikin satunan da na gani, abun mamaki, amma Allahu alam, ni ne ban fahimta ba ko ba fahimta ta ce ni. Wai malam Dr. Gumi, kaga dai muna saɓani da shi da yawa, ta ba abun mamaki, wai ya je Iran, garin su mutanen nan shan yan Shi'a, da ya je ce mutane ne wanda sun san kiman malamai kuma sun karrama shi, an fahimta? Ya ce amma fa wato a guji wannan abin nan din nasu na bid'a su ta shi'anci, amma ya faɗi irin karamcin da suke masa kuma karamcin da suke wa malamai, an fahimta? Sannan kuma ya faɗi cewa ga malamai suna shiga siyasa a can, a can za ga shugabannin duk malamai ne. Yace yake ba da shawara ya kamata a sa malamai su shiga siyasa, su iya bakin ƙoƙarin su don ya zama an daina abubuwan da yake faruwa. Wannan ne ina bayan sa 1000 bisa 1000, ba 100 bisa 100 ba.
Na'am.
Yace a koma a shiga siyasa dan a kaucewa abin da yake faruwa akan mumbarai, wannan ya raddi ga wannan, wannan ya raddi ga wannan a mumbaran juma'a. Wannan ba shi ne ba, ai ba abin da ya taba su in ba wannan ba, cewa a hau mumbarin juma'a zo ana taranti su sun fi a kyaka. Mu kuma shi abin da ke gaya musu, mumbarin juma'a mumbarin Annabi Muhammad, ya kamata duk wanda zai hau kan wannan mumbarin yi magana ya sani fa shi representative ke na manzon Allah, kuma ya sani ranar kiyama wallahi sai ya gaya wa Allah yadda duk aka yi. Shin abin da kake yi da manzon Allah ya bayyana haka zai yi saboda Allah? Kai yanzu misali a wayannan mutanen wanda suke wannan taɓo wannan ba mutum kirki ba ne, izaki wannan, ita mutuncin wannan, kuma akan mumbari haka manzon Allah ya. Yanzu wannan ba tauye mana darajar addinin musulunci suke yi ba? Abin takaici yau da a ce yan shaye-shaye ne suke wannan abin, shi ne abin mamaki, shi ne ba za ka yi mamaki ba. A wai malaman da su za su gyara cikin al'umma. Saboda haka wannan kuskure ne babba, ƙaton kuskure. Muna roƙon Allah, Allah ya shirya da al'umma. Kuma yanzu misali idan ka ce dan Shi'a mushriki ne, kafiri ne, to ya za ka yi da la ilaha illallah? Ko a gurin ɗan Shi'a musulmai ne, kawai suna da kan biɗa su, biɗa wacce ka taɓa ta gari, ko muna fatan Allah ya shirya da su sa su gane wannan, mu shine aqidan mu. Amma a gurin mu musulmai ne su, musulmai ne, ba kafirai ba. Ba wanda ya kafarta dan Shi'a. Akwai dai wanda zaka iya kafarta su irin su Rafidawa, musamman irin su wato wayannan mutanen masu cewa gurabiyawa da makamantansu. Haka wannan masu zurfawa ne a cikin Shi'a, masu zurfawa ne a cikin Rafidawa, wannan ba magana su. Amma dai irin wayannan Ja'fariya, irin su Isna Shari'a da sauransu, wannan ba za ka kafarta su ba, ba za ka kafarta su ba. Kawai dai su yan biɗa ne, ba su a cikin biɗa su. To kaga asalin biɗa, ka je ka ɗauko duk littafin da ka sani, na shafe mai mana, ka ɗauko littafin wato littafin Shahrastani al-Milal wan Nihal, ka ɗauko littafin wato littafin shi Allah al-Baghdadi ko al-Farq bain al-Firaq, an gani? Abdul Qahir kai, ba Abdul Wahab eh to ayi da na kasta Abdul Qahir al-Baghdadi, ana ji ko? Idan ka ɗauko littafin sa, na ga mana ya fi shekara 425 su. To ku ɗauko littafin sa, za ga ya faɗi sunayen ahlul bidai, ba mu su baya ciki ba. In ka ɗauko Shahrastani, ya faɗi ahlul bidai, ba mu su baya ciki ba. In ka ɗauko wato Ash'ari, Maqalatul Islamiyyin, ya faɗi ahlul bidai, ba mu su baya ciki ba. Amma yau ka duba yadda su ɗan mutane suke kuɗin goro ga duk ɗan ɗariƙa, wai ma ɗan bid'a ne. To a ina ka samu wannan karatu? Bayan wani lokaci aka fara kiran yan ɗariƙa yan bid'a? Wannan zahira ce ta shiriri ta. Kuma wannan a ɓangaren ilimi jahilci ne, wannan ba ilimi ba ne. A ɓangaren ilimi jahilci. Kira ɗan ɗariƙa ka ce ɗan biɗa, wannan babu shi a cikin karatu. Abinda malamai suka sani suka rubuta a littafansu, babu wannan baki ɗaya. Yawwa, babu wannan. Allahumma illa akwai wanda suke da awar sufanci wanda ake kiransu al-mutasawwifa, wanda alƙali iya ma ya kawo su a cikin Ashfa, wanda suke da'awar hululi da ittihadi, wannan ba ma tare da su kwata kwata. A gurin mu su ma yan biɗa ne wannan mutanen, ko da su ne wa yan biɗa. An gane ko? Yawwa, dole wannan shine ka'ida. Amma zancen sufanci na gaske, wannan bai da alaƙa da biɗa ko wata ce.
Na'am.
Eh, wannan kuma ga sunan irin su Abu Nu'aym al-Asfahani, duk sun yi bayani a cikin littafansu. Yawwa, kuma malamai ne na hadisi, ga rubuce rubuce da yawa da aka yi. Allah ya samu dace. Saboda haka Wannan kenan. Da kana sabatun fi ma dai hada fitina fa ja ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alladhi asabahu fi hayyi min fitna, ya ga wa manzon Allah abin da ya same shi a cikin wannan shingen nasa daga fitina. Wa qala, sai ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, huwa sadaqatun lillahi fa ba wa shi ta wannan sadaka ce ta Allah, saboda ka sanya ta inda su ya Rasulullahi. An gane? Saboda haka wannan lokacin sai mutum abin da ya faru kenan da Abu Talha al-Ansari, Allah ya kare da gare shi. Wa hadathani an Malikin, ya tanni ga imami, ana Abdullahi ibn Abi Bakar, daga Abdullahi dan Abi Bakar dan Amr dan Hazm. Shekara nawa mai rasu? Yawa, da 35 ko da huɗu. Anna rajulan min al-ansar, cewa wani mutum daga mutanen Madina, kana yusalli fi haidan lahu, ya kasance yana sallah a cikin wani shingensa ko a cikin wata gonarsa, bil qulfi, a qulfi. Shi kulfi an ce wai shine gurin da masu salo da ard, gurin da ya zama ya zama fantsauri na ban kasa, amma bai kai dutse ba. An gane? Bai kai tsayin sai kai dutse ba. In ya kai dutse ya kai sai a kira shi da jabal, amma idan ya zama fantsauri ne shi wani bai ba ka san muna ji ba. To ana ji ko? To saboda haka sai to wato shine kulfi. Amma in ya kai ya yi tudu, sai kira shi da aljabal. An gane? Eh, haka malamai suke. Wasu malamai suna cewa a dukkan abin da ya zama ya daga sai ga shi alquf. Wa minhum qawluhum laqad qaffa sha'ri min ma qulta. Eh, tsigar jiki na ya tashi ko gashi na ya daga. An gane? To wannan guri wadin min awdiyatil Madina, wani kwari ne daga cikin kwarrukan nan na Madina, fi zamanin samar, a cikin zamanin nan na asamar ya yi tashi wannan halakar zullat, a lokacin inuwa a wato dabinai duk an riga an sun yi inuwa, fayya mu ɗauka wacce bai samar ya ta zama ta yi kewaye da ya itace ta fara an sami wato a yabanya ta kyau kenan. Fa nazara ilaiha fa ajabahu ma ra'a min samariha, sai ya duba cikin ta, ina sallah, yana cikin sallah sai ya duba zuwa gare ta. To sannan mun ce ai kana yusalli ko? To yana ciki sai ya duba zuwa gare ta. Summa raja ila salatihi, sai dawo zuwa sallarsa. Fa idza huwa la yadri kam sallah, sai gashi ya rikice raka'a nawa yi. Fa qala, sai ce laqad asabatni fi ma mali hadha fitna, tana ta sanya cikin wannan dukiyar ta. Wajen Usman ibn Affan, sai ya zo gurin Sayyidina Usman ibn Affan, huwa yawma idhin khalifa, a lokacin shine khalifa. Fa zakara lahu zalika, ya ga masa haka, qala, sai ce huwa sadaqatu, wannan sadaka ce ya Sayyidina Usman, fa ja'alu fi subul khair, ka sanya ta cikin tafakan alkhair. Shikenan fa ba'ahu Usman Ibn Affan bi 50,000, sai Usman sai da wannan abun da 50,000. An gane? Aka sa a cikin baitul mali. Yau aka ci gaba da kula da ayyukan musulmai da shi. Wasu mai zalika al-malu 50, sai aka kira wannan dukiya da al-50. To a cikin wannan hadisi jama'a, akwai ƙarancin duba zuwa ga abin da zai shigantar da kai ga barin yin sallah. Sannan har ila yau, a duk abin da zai shigantar da kai a cikin sallah kuma bai hana ka tsaye da farallai da sunnoni ba da rukunai, ba ta masalla, kuma ba sai ka mai da wannan sallah. An gani? Yawwa. Sannan kuma Ibn Arabi al-Maliki ya ce Imam Malik ya faɗaka a cikin wannan babi zuwa wani fiƙihu kyakkyawa wanda ba wanda zai riski wannan fiƙihu in ba irin Imam Malik. Me shi? Ya ce ya shigar da wannan babi tsatsakin wato babin rafkanuwa dan ya bayyana maka cewa jabaranu sujudi, wato yadda ake yin jabar da sujjada, inna ma shuri'a fil af'al zahira, an shar'anta shi ne a cikin ayyuka na bayyane. Muna gani malam ka bar raka'a ɗaya, muna bari kai sallama a raka'a biyu. An gane ko? Wa laysa fil af'al al batinati madkhal. Amma ayyuka na cikin zuci wannan ba shi da muta, ba shi da shiga. An gane? Sai kaga a wajen ba ce ai kabali ko ai ba da ba, kuma wani abu ne na zuci. An gane? To akwai wani abu kuma, wata muhimmiyar magana wanda ita ce ta ƙarshe a cikin wannan karatu namu. A hadisin nan da farko ma dai kafin hadisin nan tukuna, wai idan mutum yana sallah ina zai kalla ne?
Kibla.
Na?
Oh, to, na.
Idansa.
Yi ba na idan nasa.
Alƙibla ne kalla.
Inda zai A alƙibla zai kalla.
To an raba gida. Ina su jira?
Alƙibla ne zai kalla sai sa kansa inda zai sa. Kallo aka.
A ina ya kamata idan ka dinga kalla lokacin da kake tsaye kana sallah tare da liman?
Inda za ka sa.
Inda za ka sujjada? To ina dalili?
Na'am.
Kauli biyu ne akan.
To, kauli biyu ne? To za ka gaya mana fahimtar su. Eh? Kauli biyu ne.
Na'am, akar maka.
To.
Akwai inda zaka kalli shi inda zaka yi sujjada, akwai inda zaka kalli gabas.
Yana cikin sallah ɗaya?
Eh, ma'ana idan yanayin sallah inda ya kamata, misali idan gurin kamar nan masallaci ne aka baka. To gabas din za a kalla. Misali kuma idan kasuwa ne gurin ana wuce wuce, sai mutum ya kalli.
To, amma wannan shi a ina ka samu wannan karatu?
To.
Shi ya faɗa?
Na wani shi haka shi ta ya kalli gabas.
Eh, wato ko a kasuwa ne ko a gida ne?
Yawa, sa gaba ɗayanka a kalli gabas.
Ta. Wala ba kuka zaka warware wannan matsala. Eh? To, ala ayi halin dai saboda lokaci.
Na'am.
Ana ji ko?
Na'am.
A ya zo a cikin wani hadisi. Hadisin akwai rauni cewa mutum ya kalli gurin da zai sujjada.
Na'am.
An gane? Idan kana tsaye kalli gurin da zai sujjada.
Na'am.
Wasu kuma suka ce kuma wannan magana shi ne abin da Imam Sauri ya faɗa da Abu Hanifa da Imam Shafi.
Na'am. Na'am.
Da suna kan wannan magana.
Na'am.
Cewa mutum an fi so in zai sujjada ya in zai yana tsaye ya kalli gurin sujjada.
Na'am.
Sannan wasu kuma suka ce a idan yana tsaye ya kalli gurin sujjada.
Na'am.
Idan yana ruku'u ya kalli ƙafafuwansa. Idan yana sujjada ya kalli hancinsa. In yana zaune ya kalli wato cinyarsa.
Na'am.
An raba kawai.
Aiwa.
Eh, a gane ko?
Na'am.
To. To amma mu Malikawa.
Na'am.
Ana ji ko?
Na'am.
Na dai ga wannan hadisin akwai rauni.
Ai, lalle.
Hadisin mursal ne ma ta magana.
Na'am.
To amma mu Malikawa sai aka ce idan mutum yana sujjada a yana tsaye ya kalli gabas kawai. Me yasa? Saboda faɗin Allah fa walli wajhaka shatral masjidil haram. Yayin da kai haka ka kalli ƙasa. Hal wallaita wajhaka?
Na'am.
A lokacin wannan shine maganar da Ibn Arabi al-Maliki. A lokacin da kake tsaye kawai kalli gabas kai tsaye a sallaka. Ma'ana duk wani lokaci da kake cikin sa kawai kalli gabas.
Na'am.
Kuma wannan shine zahirin hadisin Ambijaniya.
Na'am.
Shine zahirin hadisin Khamisa.
Na'am.
Shine zahirin hadisin shi wannan bawan Allah na zamanin Sayyidina Usman.
Na'am.
Shine zahirin hadisin a wato ɗaya sahabin ya sunansa Abu Talha. An fahimta?
Na'am.
Saboda me? Saboda inda ba suna kallon gabas ba, da ba za a samu haka ba.
Ai sosai.
Sannan akwai hadisai da yawa ƙarƙashin haka.
Na'am.
Bukhari ya yi babi na cewar yadda mutum zai daga ganinsa zuwa limaminsa a sallah.
Na'am.
Zuwa limaminsa, kaga da ya gabas ɗin kenan ba baya ba ko?
Na'am.
To kuma a ciki ya kawo hadisi na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ana yin sallah.
Na'am.
Sai sahabbai wato suke ba da labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin karatu a cikin yana yin karatu a sallah misali kamar ta azhar ko la'asar.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai aka ce ya aka kuke gane karatun manzala? Sai suka ce bi tahariki ko kuma bi dirabi liyati.
Na'am.
Da Allah wanda yake kallon ƙasa zai ga idirabi liyati Rasulullahi.
Na'am.
Wannan ba hadisin Bukhari ne ba.
Na'am.
Bayan ko kayan suka suna da aya, ba ku kuma ku da aya. Ba ku da aya. An gane ko? Yawwa, da shi ke representing ɗin Shafi'awa da Hanafawa. An gane? Amma mu a Malikawa ga dalilin mu, ga aya, ga kuma hadisai. Wanda hadisan duk da ba wai nassi ne zahiri ba, amma madlulin abin da suke nuna ke. Manzo Allah sallama yana sallah a cikin hadisin Bukhari. Sai aka ga manzo Allah ya miƙa hannunsa.
Na'am.
Sai aka ya dawo sallah. Bayan an gidan sai annabi ya ce Rasulullah mun kai wani abu, sai i uridat alayya jannatu. Aljanna aka bujiro min da ita.
Sallallahu.
Kawai sai na gano wani unkut, wani unkudi, ma'ana kamar irin kurshe na inibi. Sai na miƙa hannu da na ɗauko shi da na sha kuma da na ba ku. To kaga annabi ba kasan shi kalla ba, gabas shi kalla.
Na'am.
An gane? Sannan ana sallah ta rana sai aka manzo Allah yayi bayan da jikinsa. Sai aka ce Rasulullah bayan ya ce ai wuta ce aka wato nuna min lahibira. Wato aka hasko min ita ga irin gashi ne na kauce a wannan lokacin. Wannan duka hadisan suna nuna cewa manzon Allah gabas yake kallo a sallarsa shi liman. Haka kuma su wasu sahabbai gashi sun fara cewa iddirabul hijr Rasulullahi suna kallon gabas ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ana sallah mu a mazhabin ta Malikiya gabas ake kallo. Amma fa kowanne lahu hujjatu.
Na'am.
Shi yasa wannan kauli da Malam Kabir ya faɗa ina zaton wataƙila ya taɓa jin sa a wajena.
Na'am. Na'am.
Eh, ni dai a matafiyata, ni ba ni a ɓangare na yadda nake yi.
Allah ya gafarta.
An gane ba sai dai ayi ba.
Yawwa, yadda nake yi idan ina masallaci sai kalli gabas. Amma idan ina waje wanda akwai masu wucewa, akwai abin da zai ɗaukar hankalinka, to sai kalli ƙasa. An fahimta? Ka gani ka haɗa tsakanin dalilan guda biyu duka. To Allah ya samu dace.